Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Turƙashi yayin da ake jiran jira sai kuma jiran ya ƙare, yayin da muka hango waɗansu bidiyoyi na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da wasu maganganu da yi a dangane da tafi da mulkin jihar Kano, wanda mutane suke cewa yana yi wa gwamnatin Abba Kabir Yusuf katsalandan, kuma bai kamata a ce yana saka bakinsa a dangane da abin da Abba Kabir Yusuf ɗin yake yi ba na yau da kullum, wanda aikin gwamna ne ya gudanar da abin da ya ga dama ba tare da wani ɗan bayan fage ya shigo ya sa abin bakinsa akan abin da bai damu jam'iyya ba kuma bai damu mutane ba. Lalle babu shakka mutane sun daɗe suna so su haɗa Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kamar yadda aka yi nasarar haɗa shi da tsohon gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda da dai an san da cewa Gandujan Kwankwaso ne nan ya jawo hannunsa har ya ɗora shi a kujerar da yanzu haka yake tunƙaho da ita, wato ta gwamna, wanda kuma sai bayan ya sauka sai ya ƙara ta samu wanda zai yaƙe shi, zai yaƙi Gandujan kenan, wanda har aka yaƙi Gandujan yanzu haka Abba Kabir Yusuf ya kasance shine gwamnan jihar Kano, wanda yanzu kuma tun kafin ma dai Abba Kabir Yusuf ya kasance gwamnan jihar Kano ake cewa kai baka san halin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, kana zama gwamna shine nan zai yi mulkin ba kai ne za ka yi ba, wanda mutane da suke tunani ba haka abin ya kaya ba. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai shiru, bai ce da shi kuma bai ce dole sai kai abu kaza ko kuma wani abu, yana dai bai shawarwari, inda mutane suke hangen cewa ai wa'annan shawarwarin ma da yake bashi sun yi muni da yawa, don haka ya je kawai yayi abin da ya dace, ba wai ya ziga shi ya ɗaukan mai fansa akan abin da Ganduje ya masa ba. Kwankwaso ya san ana irin wa'annan surukatan a gari, kuma ya san da cewa ko ma menene yake faruwa, hakikanin gaskiya jama'ar gari su ne suke fara hunna wuta, su ne nan makasudi kuma su ne dalilin waɗansu abubuwan da suke faruwa na yau da kullum. Akan haka Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya dogon jawabi a dangane da bayyana mutane gaskiyar abin da yake faruwa, wanda yake yin bayani da cewa ba zai taɓa yiwuwa ba a ce ni ina masoyin jihar Kano kuma masoyin al'ummar jihar Kano, wanda har na kawo da tunanina da nazarina na kawo wanda nake ganin zai taimaka wa jihar Kano, bayan kuma ya ci mulki ya ci gwamna wanda zai tallafa wa jihar Kano a lokacin, kuma sai a ce in yi shiru. Wannan abin da ba zai yiwu ba ne, mutane ma ya kamata ku daina wannan tunanin, dan ni mutum ne mai son a gudanar da adalci daidai gwargwado, amma ku kuma na fahimce ku kawai kuna yin irin abin da kuka ga dama ne. Hakika Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wannan bayani da ya yi mutane suka ƙara samun dama da kuma faɗaɗa tunaninsu akan cewa ai duk abin da Kwankwason yake yi yana sani, shi ba mahaukaci ba ne, duba da yanayin yadda ya mai da martanin zazzafa a dangane da mutanen da suke cewa ya daina sauraron Kwankwason shi Abba Kabir Yusuf ɗin, wanda shi kuma Kwankwaso ya ce ba komai ne yake sa shi yana saka bakin ba in bacin son talakawa da kuma al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Duk wanda kaga baya so ya saka baki a dangane da mulkin Abba da yake, to hakika baya son ci gaban Kano, ko kuma shi ba dan jihar Kano ba ne, yana son jihar Kano ta lalace, wanda za a je a ci gaba da cewa state ɗinsu ita ce da ci gaban da Kano da take da shi. To ba za mu yarda da wannan lamari ba, dole ne duk wani abu da aka san an yi ba daidai ba, to za mu tsaya ruwa da tsaki kuma kai da fata mu ga mun tabbatar da gaskiya da kuma riƙon amana a dangane da wannan mulki da aka zaɓe mu. Mun san cewa dama an zaɓe mu ne domin mu kamanta gaskiya da riƙon amana, ba wai an zaɓe mu ba ne domin mu abin da muka ga dama a matsayin mu na shugabanni. Cuwa-cuwa san ba ta da daɗi a mulki, haka zalika almundahana da zamba ba ta da daɗi a mulki. A don haka babu ita a gwamnatin Injiniya Dr. Abba Kabir Yusuf. Idan dai har kaga an yi wani abu da bai dace ba, to ka ce na daina sa baki kuma na daina sa hannu akan lamarin Abba, kuma wannan ma babu rana. Abba nawa ne, ni nashi ne, a don haka ma na jawo shi domin ya zo ya gwamna. Akan haka mutane suke cewa ai Kwankwaso yana takama da cewa shine nan ya tsaye da Abba ya zama gwamna, to don haka sai abin da ya ga dama zai sa Abba, wanda Kwankwason kuma ya fashin baki a yanzu haka waɗansu mutanen suka gamsu, waɗansu kuma suka ci gaba da tafiya a makance a cewar Kwankwason. To masu sauraron mu na yau da kullun, shin ku menene ra'ayinku a dangane da faruwar wannan lamari? Kwankwaso yana da gaskiya ko kuma bai da gaskiya?